Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Zubar Hawaye kashi na 15. Cikin tashin hankali suka cicciɓi Aisha suka saka ta a mota sai Siemens Clinic. Haƙiƙa kana kallon waɗannan mutanen ka san suna cikin tashin hankali gwanin tausayi. Kai tsaye A&E aka wuce da Aishar. Alhaji Aliyu ko waiwayar inda aka kwantar da Ahmad bai yi ba, don ya san tashi ta riga da ta ƙare, saura a ceto rayuwar Aisha baiwar Allah. Nursing suka iso gurin da sauri suka cicciɓi Aishar don ɗora ta a gadon marasa lafiya. "Halima, dama a nan kike aiki?" Baffa Usman ya ambata a rikice. Wacce aka kira da Halima ta juyo da sauri kafin ta ce, "Na'am Usman, dama kana garin nan?" "Yanzu ba lokacin wannan maganar ba ne Halima, taimaka ku shiga da ita ciki, ki taimaka ki ceto rayuwar 'yarmu." "Kana nufin Aishar da na samu labarin bikinta ita ce a wannan halin? Ya salam, ku shige mu je." A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗaura. Da sauri suka tura gadon don shigewa da ita ciki don yin bincike. 'Yan sanda sun kamo su Fido da Ummi 'yar tsinke, iya wahala sun sha ta kafin su amsa laifinsu, don haka DPO ya tsaida ranar da za a tura su zuwa kotu, wato kwanaki 3 masu zuwa. Ahmad ashe ba rasuwa ya yi ba, doguwar suma ce, don sanda aka fasa ihun mutuwar shi ba su kira likita ba, sai da likita ya zo ya duba shi kafin ya sanar musu doguwar suma ya yi. Nan take ɗaki ya yi tsit suka saurara daga koke-koken da suke yi. Likita ya kalle su tare da cewa, "Ku fita waje, ku bani guri zan duba shi da kyau." Da sauri suka fice duk jama'ar cikin ɗakin, hanyar cikin harabar asibitin duk suka nufa don shan iska. Fitar su ke da wuya suka hango Alhaji Aliyu tare da Baffa Usman, fuskar su babu walwala. Da sauri suka nufi gurin da suka hango su. Umma ce ta fara yin magana bayan sun ƙarasa da cewa, "Alhaji lafiya kuwa? Muka gan ku haka? Kun shigo asibiti ba ku ƙaraso ɗakin da muke ba. Ina Aishar take?" Duk waɗannan tambayoyin Umma ta jera wa Alhaji. Ba ta jira amsar shi ba, ta ƙara da cewa, "Ka ji Ahmad ɗin ma ashe doguwar suma ya yi. Ruɗewa muka yi shi yasa muka yi tunanin ya mutu. Sai da likita ya zo tukunna. Yanzu haka ma doctor ɗin yana ɗakin Ahmad." Hamdala Alhaji Aliyu da Baffa Usman suka yi a bayyane kafin suka fara roƙon Allah ya tashi kafaɗun Aisha. "Me ya faru da Aishar? Kar dai wani abu ne ya same ta? Kar dai wani abu ne wanda suka sace ta suka cutar da ita da shi?" Cewar Umma. Alhaji Aliyu ya ce, "Kiran wayar da kika yi tare da sanar mana rasuwar Ahmad shine ya sa ta suma, amma ko ba don haka ba dama muna buƙatar ta ga likita." Anty Maryam ƙanwar maman Aisha cewa ta yi, "Ikon Allah, wannan aure nasu akwai abubuwan al'ajabi a cikinsa. Allah dai ya ba su lafiya." Gaba ɗaya aka amsa da amin. Suna zazzaune a cikin alhini da jimami, wasu kuma suna tsaye, duk suna sauraron zuwan likita daga ɓangare biyun, na Aisha da na Ahmad. Mahaifiyar Aisha ce ta fara fitowa daga ɓangaren emergency, gurin su Alhajin ta nufo, kallon su ta yi cikin murmushi kafin ta ce, "To alhamdulillah ta farfaɗo, cikin ikon Allah ba a same ta da wata matsala ba, ku zo mu ƙarasa ɗakin da take." Ta kasa faɗin sunan Aishar kasancewar Aishar ce 'yar fari kuma guda ɗaya tilo da ta mallaka, kunya ce irin ta Fulani ta hana ta faɗa. Ɗakin da Aishar take suka nufa dukansu, sun same ta idanuwanta a buɗe tana kallon sama.
Tana ganin shigowarsu ta fara kuka tare da tambayar su, da gaske ya rasu? Fatima ce ta ƙaraso gurin da sauri, hannun Aishar ta kamo tare da faɗin, Allah mun gode maka, ƙawata ke ce nake gani? Kwantar da hankalinki, mijinki yana nan da ranshi bai mutu ba, yi gaggawar miƙewa ki tashi, saboda mijinki yana buƙatar taimakonki. Gaba ɗaya kunya ta gama rufe Aisha, ta rufe fuskarta da hannu wanda ba a saka mata ƙarin ruwa ba. Murmushi Anty Maryam ta yi tare da ƙara sawa gurinta tana yi mata sannu. Nan fa duk jama'ar ɗakin su ma suka ɗauka faɗi suke Allah ya baku lafiya. Nurse ce ta shigo da sauri ta ce, Alhaji Aliyu ya ƙarasa ɗakin Ahmad, likita yana son magana da shi. Da sauri suka fita daga ɗakin shi da Baffa Usman. Kai tsaye ɓangaren da aka kwantar da Ahmad suka nufa. Likita suka tarar a ɗakin yana tsaye ya dafa kan Ahmad. Bayan su Alhaji sun ƙarasa shigowa, likita ya dube su kafin ya fara magana. To Alhaji, yaron ku fa yana buƙatar addu'ar ku, sannan kuma ya kamata a guji duk wani abu da zai sa shi cikin damuwa, gudun kamuwa da wata babbar cuta. Kun yi sa'a ma jinin shi normal ne bai hau ba, ku matso kusa da shi, idon shi biyu na yi masa magana ya ƙi bani amsa ma. Alhaji Aliyu ne ya ƙarasa tare da faɗin, tashi Ahmad, Allah mun gode ma, addu'ar mu ta karɓu, an ga matarka yanzu haka tana cikin asibitin nan. Zumbur Ahmad ya miƙe a tsaye kamar wanda aka tsikare shi yana faɗin, dan Allah Abba da gaske, ina take, su waye suka aikata haka a gare ta? Murmushi Alhaji Aliyu ya yi kafin ya ce, koma ka kwanta, kai da baka da lafiya za ka ji komai idan ka samu sauƙi. Lafiya ta ƙalau Abba, na ji sauƙi, don Allah mu je na ganta. Alhaji Aliyu zai ƙara magana likita ya dakatar da shi da cewa, Alhaji ku raka shi ya ganta, hakan shine ƙarin samun lafiyar shi, mu je gaba ɗayan mu. Don haka likita ya kamo hannun Ahmad suka fito daga ɗakin da aka kwantar da shi. Buɗe ƙofar ɗakin da Aisha take kwance aka yi. Baffa Usman ne ya fara shigowa sai Alhaji Aliyu, likita da Ahmad ne a ƙarshe. Idon Ahmad ƙyam akan gadon da matarsa take kwance. Da sauri ya saki likitan ya ƙarasa gurinta cikin sassarfa. Kamo hannunta ya yi wanda ba a ɗaura mata ƙarin ruwa ba ya ce, Aisha ke ce nake gani? Waye ya aikata miki wannan mummunan abun? Haƙiƙa ba zan taɓa yafewa ba. An zalunce ni, an ɗaga mini hankali. Likita ne ya bi 'yan ɗakin da kallo tare da musu alama da ido ma'ana su fita daga ɗakin. Nan duk 'yan ɗakin suka fice da ɗaiɗai. Gogon kuwa ya ma manta da wasu mutane a ɗakin, shi dai kawai ta matarsa yake yi. A daidai wannan lokacin ƙarin ruwan da ake yi mata ya ƙare. Ahmad ya cire mata. Tashin ta yi ta zauna ya kare mata baya da filo kafin ya ce, sannu my love, ya ji. Shiru Aishar ta yi masa, bai haƙura ba ya sake tambayar ta. Kuka ta saka mishi cikin shagwaɓa tare da faɗin, ni dai na bar musu kai na haƙura kawai, ka rabu da ni tun ban tare ba. Ban gane abin da kike cewa ba, su waye mutanen da kike nufi? Shigowar Anty Maryam ne ya dakatar da komai ta ce, Abba ya ce ku taso an gama haɗa kaya, an saka a mota, ku zo mu tafi gida an sallame ku. Hannun Aisha Ahmad ya kamo kamar ba shi ba ne mara lafiyan nan da yake kwance rai a hannun Allah. Harabar asibitin suka fito, Aisha kunya duk ta gama rufe ta ganin fuskokin iyayensu a gurin. Shi kuwa Ahmad ko a jikin shi. A haka suka ƙarasa gurin da aka faka mota, aka buɗe kowa ya shiga. Ahmad fuska yayi ya ƙi sake hannun Aisha har suka ƙarasa motar. Mudassir ya buɗe musu gidan baya suka shiga, ba wanda ya kula su. Kowa ya shige motar aka nufi gidan Alhaji Aliyu wato Abba.
Bayan sun ƙarasa gidan kowa ya samu guri a falo don huta gajiya. Ahmad da Mudassir kai tsaye ɓangaren Mudassir suka nufa don Ahmad yana buƙatar watsa ruwa a jikinsa. Ahmad da Mudassir kai tsaye ɓangaren Ahmad suka nufa don Ahmad yana buƙatar watsa ruwa a jikinsa. Suna shiga falo, banɗaki Ahmad ya nufa, wanka ya fara yi da brush kafin ya fito jikinsa ɗaure da rigar wanka. A nutse ya shirya cikin shigar shadda wanda ya ɗinka su na musamman zai yi angwanci da su. Already dama akwatunansa a shirye suke da kayansa da zai tafi da su gidan shi wanda zai tare da amarya. Mudassir tsokanar shi ya dinga yi cewa gawa ta ƙi rami mai cutar love. Na ji dai koma me ka faɗa ina son matata. Ahmad ya ba shi amsa da hakan. Idan ka kalli Ahmad ya yi kyau cikin wannan shigar ta manyan kaftan, kamar ba shi ba ne wanda ya rashin lafiya sai dai 'yar ramar da ya yi. A ɓangaren Aisha ma ruwan wanka aka haɗa mata ta shiga ta yi tare da wanko bakinta. Ruwan wankan nata kuwa ya sha turarukan wanka wanda Umma ta bayar a zuba mata a ciki. Anty Maryam ce ta shirya ta cikin wani material mai tsananin kyau, daga ganinsa ya ja kuɗi. Daga cikin kayan fitar da Ahmad ya ɗinka mata aka ciro. Kwalliya mai sauƙi Anty Maryam ta yi mata ta kamo hannunta suka fito zuwa falo. Su fito zuwa falon amma Aisha ta ƙi fitowa. A haka dole sai da ta yafa gyale a jikinta. Fitowar da ya yi daidai da shigowar Ahmad dan kafe ta yi da tsumammun idanunsa tare da murmushi mai isar da saƙon love. Idonta Aisha ta yi saurin ɗaukewa daga kallonsa, ta nemi guri ta zauna kusa da Fatima. Addu'a Alhaji Aliyu ya fara yi tare da miƙa godiyar shi ga Allah. Daga nan ya fara ba ma 'yan falon labarin waɗanda suka ɗauke Aishar da kuma dalilinsu na yin hakan. Salati duk jama'ar falon suka fara yi, daga ƙarshe suka fara yi wa Fido tofin alatsi ne. Ahmad a fusace ya ce zai sa a kulle Fido don ya manta da ita ma kwata-kwata. Alhaji Aliyu ya dakatar da shi da cewa tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka, don haka kawai a bar Fido da hukuma tunda sun shigo ciki, a jira don jin hukuncin da za su yanke. Daga nan ya yi wa Ahmad faɗa sosai akan rayuwar da ya yi a baya. Jikin Ahmad duk ya yi sanyi ƙwarai, sai haƙuri yake ba wa mahaifin nasa. Bayan doguwar tattaunawar da aka yi, nan aka tsaida maganar Aisha ba za ta tare ba sai ta ƙara samun lafiya. Gogon naku ya yi mirsisi ya ce shi dai a bashi matarsa yau ta tare ba sai an ƙara ɗaukar wani lokaci ba. Ya ƙara da cewa ko a gidan shi ma za ta warke, balantana ma babu abin da yake damun matarsa a yanzu tunda likitoci sun ba ta sallama. Kunya ce sosai ta rufe Alhaji Aliyu ya kasa cewa komai. Lura da hakan da Baffa Usman ya yi sai ya ce me za a jira dama Alhaji, tunda an ganta ai a kai ta gidan mijinta. Allah ya ba su zaman lafiya, ni ma yau zan wuce insha Allahu. Kowa ya yi na'am da hakan, don haka a ranar Baffa Usman ya juya zuwa Yola. A ran su Anty Maryam da su Fatima da ƙannen mahaifin Aisha suka a ranar su Anty Maryam da su Fatima da ƙannen mahaifin Aisha suka kai ta gidan mijinta tare da yi mata sallama, kasancewar sammako za su yi don tafiya gida. Da ƙyar suka rabu da Aishar sai kuka take yi. Aure kenan. Da daddare aka rako ango, Mudassir ne kaɗai ya zo hannuwansa shaƙe da kaya niƙi-niƙi don duk abokan sun juya. Tsiya kala-kala ya dinga yi wa Ahmad kafin ya musu addu'a tare da fatan samun zuri'a ta gari.
Ya tashi zai tafi, Ahmad ne ya yi masa rakiya zuwa inda ya faka motarsa. Kallonsa Mudassir ya yi kafin ya ce, "A bi dai a hankali doctor, she is a patient." Dalla malam, yi min shiru, wai ina ruwanka da ni ne? Sa ido sana'ar banza. Dariya suka yi gaba ɗayansu tare da tafawa. Mudassir ya ja motarsa ya fice daga gidan bayan mai gadi ya wangale masa gate ɗin gidan. Ahmad yana dawowa falo ya ƙarasa gurin matarsa kafin ya ce, "Ki sa a ranki gidan Ahmad babu yaji balantana saki. Ina son ki matata, ba zan yafe wa Farida ba da ta wahalar min da ke. Ban ɓoye miki ba, na sanar da ke komai game da rayuwata ta baya. Matso na baki abinci ki ci kafin mu je mu yi alwala mu miƙa godiyarmu a gurin Mahalicci." Da ƙyar Aisha ta yadda ta ci kazar tare da fresh milk. Ahmad ne ya bata a baki. Bayan sun gama ya nuna wa Aisha ɗakin da ya lura kunyarsa take ji sosai. Yana fita Aisha ta shige ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Ta fito ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi, ta zura hijabinta. Duk ta gama feshe jikinta da turaruka. Tana gamawa Ahmad ya shigo ya ce mata, "My love, kin gama?" Kai ta gyaɗa masa ba tare da ta ce masa komai ba. Bayan ya ja su sallah sun idar, ya yi ma Aisha tambayoyi dangane da addini, ta ba shi amsa daidai gwargwadon saninta. Dafe kanta ya yi mata addu'o'i suka shafa, daga nan na ce asuba ta gari. Zama suke yi mai tsafta a tsakaninsu, sun gama fahimtar juna, kowa yana buƙatar ya ga ya faranta wa ɗan uwanshi rai. Suna gudun ɓacin ran junansu, haka zaman yake. Ko an yi aure, in dai da so da ƙauna, za a yi zaman lafiya, duk da cewa tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓawa. Wata irin kula suke nuna wa junansu. Aisha ta zub da makamanta na kunya, kulawa da tsantsar soyayya take nuna wa mijinta hankali a kwance. Suna waya da su Fatima sosai har ma da mahaifiyarta. An yanke wa Fido da su Ladi Reza hukuncin shekara ɗaɗɗaya a gidan yari, da sharaɗin ba ita babu su Aisha da Ahmad. Hutun su Ahmad ya ƙare, don haka suna ta shirye-shiryen komawa Saudiyya. Sun kira 'yan Yola sun yi musu sallama. Ana gobe za su tafi suka je gidan Umma suka yi mata sallama. Ta yi musu nasiha mai ratsa zuciya tare da jawa Ahmad kunne sosai. Washe gari suka ɗaga zuwa Saudiyya. Bayan shekara 3, Ahmad ya zama babban mutum magidanci. Ya kammala karatunsa, ya samu koyarwa a Baze University da ke Abuja. Don haka a Abuja suke zaune da matarsa Aisha. Yaronta namiji mai suna Aliyu, suna kiran shi da Haidar. Aisha ta ƙara kyau da gogewa. Mudassir shi ma ya nutsu har ya auri Fatima ƙawar Aisha, tana ɗauke da ƙaramin ciki. Baffa Usman ya dawo da mahaifiyar Aisha Halima, har ta haifi namiji shi ma sunan shi Sulaiman, kuma tana aikinta a wata asibiti da ke garin Yola. Yadiko ta zubar da makamanta gaba ɗaya, ta rungumi ƙaddararta, ta ci gaba da zama da kishiya a karo na biyu, don tana cin arzikin Aisha ita da 'ya'yanta. Zumunci sosai ake yi da Nura da su Ahmad. A bakinsa suka samu labarin rasuwar Honorable Mahmud a hanyarsa ta dawowa Abuja daga Yola tun lokacin aurensa da Aisha. Aisha suna zaune da ɗanta Haidar da Ahmad a falo. Aisha ta kalli ɗanta ɗan shekaru 3 da watanni ta ce masa, "Haidar, ya sunan yaran Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam?" Zamansa ya gyara a kan cinyar abbansa kafin ya ce, "Momi, guda bakwai ne, sunansu kamar haka: Alƙasim, Abdallah, Ibrahim, Fadima, Ruƙayya, Zainab, Ummu Kulsum." Kabbara suka yi masa kafin Aisha ta sake tambayarsa addu'ar da mutum zai yi idan yana cikin fushi. Haidar ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Addu'ar yayin fara alwala. Bismillah. Addu'a yayin kammala alwala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Addu'ar fita daga gida. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. My son, lallai siyan sabon keke ya kama ni, cewar Ahmad kafin ya kalli Aisha ya ce, gaishe ki uwa ta gari. Allah ya baki ikon ci gaba da ba ma yara na tarbiyya ta gari. Amin, Aisha ta bashi amsa. Suna zaune a falo suna kallo. Haidar ya yi bacci, Ahmad yana zaune, Aisha tana kwance a kan cinyar shi. Ya kalle ta yi murmushi kafin ya ce, my love, lallai na zamo mai sa'a da samun ki a matsayin mata da na yi. Don kuwa a baya zamowa na yi mai hangen dala. Ina ta yaudarar 'yan mata, wanda hakan ya sa ni kasa fahimtar cewa ashe komai daga Allah ne. Na miƙa hanyar Libya, sai dai Allah ya haɗa ni da ke kika dawo da ni daidai. Da taimakon ki na canja ɗabi'ata. Haƙiƙa rashin ki zai sa ni zubar hawaye. Don Allah kar ki guje ni. Murmushi Aisha ta yi ta ƙara gyara kwanciyarta a kan cinyar mijin nata kafin ta ce, Baban Haidar, I'm yours. I will be yours forever. Fata na Allah ya ƙara maka buɗi ya tsare mini kai daga faɗawa tarkon 'yan matan jami'ar Baze. Amin matata. Tammat bihamdillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Zubar Hawaye. Sai ku tara da mu a cikin sabon labari da za mu kawo muku, wanda shi ma insha Allahu zai faɗakar da ku, zai nishaɗantar da ku. Kamar dai wannan, fatan za a ɗauki abubuwa masu amfani, a yi amfani da su a yasar da ɗabi'u marasa kyan da aka tsinta a cikin labarin. Fatan alkhairi ga marubuciya, Allah ya ƙara mata basira da nisan kwana da arziki mai albarka. Godiya a gare ku masu juriyar bibiyar wannan labarin tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku nake cewa mu haɗu a sabon labari. Ma'assalam.